Sunana Honorable Shamsuddin Hassan Basko, CNA, CFA, CPA, ACCRF, dan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa, kuma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Mai girma kwamishina, muna yi maka barka da zuwa wannan gida mai albarka da kai da ilahirin ma'aikatanka. Idan ba ku manta ba, sati 2 da ya gabata mai daraja gwamna ya zo wannan gida ya kawo wannan littafin na kasafin kuɗi ta shekara ta 2023, wanda ya dokanci wannan gida. A lokacin da aka kawo shi, muka ba shi karatu na ɗaya, karatu na biyu, kamin mu yi mishi karatu na uku mu kai mai daraja gwamna ya sa hannu. Mukan zo gaban kwamitin majalisa domin a yi kariyar kasafin kuɗi. Idan kuka yi kariyar kasafin da kuka rubuto, kila in akwai wasu amendments da ake iya sawa, mukan yi amfani da wagga dama kamin a yi passing ɗin shi ya zama doka, sai a samu. So shi yasa muke a dama yin wannan kasafin, kuma mu gano cewa kuɗin da aka bayar can baya, kila ya aka kashe su, ko kuma kun kashe su yadda ya kamata ko kuma ba kashe su yadda ya kamata ba, sai mu yi gyara a kai, sai kuma mu ci gaba. Kuma kamar yadda muka sani, shi wannan kasafin kuɗi matuƙan mahimmanci a gare shi, saboda duk kuɗin da za ka kashewa a ma'aikatarka dole sai ya kasance yana daga cikin wannan littafi. Idan aka samu ₦10 ba ta cikin wannan littafin wanda ka kashe, to lallai za a iya terming ɗin abun a matsayin cewa mutum ya samu misappropriation of funds. So shi yasa muke kira ga kowace ma'aikata da jagororin ma'aikata, duk lokacin da muka yi musu kasafin kuɗi, su tabbatar da cewa kuɗin da duk za su kashe suna within cikin wannan budget ɗin da muka yi passing ya zama doka. So kamar yadda muka faɗa muku, za mu fara. Kuma mu a wannan kwamiti, koyaushe abin da muke yi, muna ƙoƙarin mu rage size na budget ne, ba muna ƙoƙarin mu ƙara ma budget ɗinmu girma ne ya yi high ba, ya yi nauyi, saboda mu samu performances. Kada ku manta, wannan IPSAS standard budget muke yi. Idan ana yin IPSAS standard budget, ana so a samu high performances, saboda akwai DLI inda muke scoring, wanda wata wannan garaɓasa yana da kyau a same ta, domin kuɗaɗe ne wanda za mu samu ga jiha wanda za su amfani al'umma. So idan ba mu bi abun tsari yadda ya kamata ba, at the end of the day sai mu yi losing abin da ya kamata a ce mun samu. So za mu fara daga revenue performances ɗin.
Mai girma kwamishina, shi yau ka isa gaban kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara domin kariyar kasafin kuɗi na shekara ta 2023 na wannan ma'aikata ta. Za mu so mu ji ya kariyar kasafin ya kaya.
Ito, auzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar dai da muka saba, kowane shekara za mu zo mu kawo kasafin kuɗi ta abin da za mu yi ma jiha da kuma a ma'aikatan nan. Kuma insha Allah wannan zuwan da muka yi, mun kawo ƙari ne da kaɗan daga wanda muka yi wannan shekara ta wuce na aikace-aikace da za a yi. Akwai ƙari da aka yi na wasu ma'aikatu ne da za a yi, wanda ya kaɗa da yasar dam da kuma dai wasu manyan-manyan ayyuka da shi mai daraja gwamnati aka samu. Amma alhamdulillah ba mu samu wani matsala ba, kuma duk abin da muka zo da shi mun ɗan ja sun ja, amma dai daga baya na yi convince ɗinsu, sun ba mu approval da muka kawo shi.
Kamar waɗanne irin ayyuka ne kuke tunanin za ku aiwatar a cikin wannan kasafin?
Ito, akwai ayyuka kusan department shida ko bakwai na abin nan na ministry din. Kuma ayyukan da za mu yanzu wanda ke gabanmu babba shine na zaizayar ƙasa, wanda shine ya kusan addabi kusan ayyukan da ke cikin jihar nan ta Zamfara da kuma local government. Kuma shi ma akwai tanadi da aka yi babba na ayi wannan aiki. Sannan akwai wani World Bank project da za a yi ƙarƙashin ACReSAL, wanda ita federal government ta ba da approval din jiha za ta yi. Za a yashe dam guda shida a jihar nan, kuma za a sake gina su, wanda shi ma kuɗin muke jira a fara. Shi ma yana cikin ayyukan da muka kawo musu su ƙara ba da counterpart ɗinsu, saboda ya zamanto akwai kuɗi da za su iya nuna cewa jihar tana da commitment da shi. Sannan kuma wajen ma'adanai, shi ma akwai babban tsari da aka yi, wanda duk da yake an san cewa an tsaida harkar ma'adanai a watanni da suka wuce, za mu yi sababbin laboratories inda za a dinga testing ma'adanai da kuma za a dinga saya da sayarwa, saboda jiha ta samu kuɗin shigowa na watan revenue kenan.
Alhamdulillah. Right Honorable, today
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.